Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa musulmi, kullum rayuwa tana gudana kuma tana karewa. Sannan duk abin da mutum ya aikata shine abin da zai zo ya tarar a ƙarshen rayuwarsa a ranar haɗuwarsa da Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya kaddara cikin mutane su zamto akwai mutane masu amfani, akwai masu cutarwa. Da wannan yasa Allah ya tanaji aljanna ga waɗanda suka yi da'a ga Allah, ya kuma tanaji ɗayan gidan ga wanda suka bijirewa Allah. Alaman mutum yana da kusanci da Allah shine a ga yana da wani gudunmuwa da yake ba addinin Allah. Wannan yana daga cikin alamomi. Tsuntsu huda-huda a lokacin Annabi Suleiman alaihi salam ya zo ya ba addini gudunmuwarsa ta hanyar Kano Bilkis da abin da yake faruwa da kuma tunatarwa game da tauhidi da korewa daga shirka. Abin mamaki, yanzu aka ga an haifi mutum gashi musulmi, ya shekara 18 ya balaga a musulunci, ya kai wani shekaru har Allah ya bashi wasu dama na lokaci, na shekaru ko na dukiya ko na ilimi, amma sai kaga ƙarshen wayan mutum ita ce gidan duniya. Babu wani tunani na mutum me zai yi ma addini, wani irin ambato kake so a bari a bayanka, alhalin kai ka san rayuwarka mai karewa ce. Kuma Allah madaukakin sarki ba da dukiya ake zuwa masa ba, da tauhidi da aiki na gari da riko da sunna da taimakon addinin Allah, da wannan ake cin nasara. Domin wannan yana daga cikin hikiman aiko annabawa da saukar da littattafai. Zai zanto ci bayan tunani baka da wani gudunmuwa da kake ba addinin musulunci. A matsayinka na musulmi, ka yi tunani menene abin da zaka iya ma addini, meye abin da yau Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya yin alfahari da kai a matsayin musulmi a ranar da zaka haɗu da mahaliccinka. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon ba wannan addini gudunmuwa iya abin da za mu iya har zuwa ƙarshen numfashinmu, kuma idan mun yi, Allah ya sa mu yi gamdakatar ya amsa mana cikin aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.